Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Kai, haka kawai ina ganin gero. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba sai yayan ba ta nan ne? Au. Dai. Ba sa gidan na gaba ɗaya?
Ina yini? Ina yini? Ina yini?
Lafiya, lafiya, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau. Ina suka tafi ne?
Ba sa nan, ta dan fita.
Dukansu? Kan Allah. To.
Waye zan ya zo?
Eh, a'a, idan sun zo kawai ki ce zan zo. Zan dawo. Ki ce ni ne zan dawo. Eh. Na'am yaya, aw ashe ba shi ba ne. Ashe kyau na ji saboda na bige. Zan dawo. Ina yini yaya? An yi lafiya? Ya gidan, ya ƙoƙari? To madalla. Eh.
Ta yi yabanya.
A kware kuwa.
An samu amfani.
Kware da gaske.
Za kuma ci amfani.
Ai na
Amma yanzu shawar da na yanke.
Na'am.
Saboda ka za mu sai da kaso 70.
Na'am.
Za mu kai kasuwa.
Na'am.
Kaso 30.
Na'am.
Sai mu ci a gida.
Yaya, wannan shawara da ka kawo ta yi, amma fa ka tsaya ka duba. Ka ga fa muna da baki, sannan kuma ga abokanan arzika. Ka ga duk shekara fa kana ba wancan kwano ɗaya, a ba wancan kwano biyu, wani ma dami muke kai masa. Amma yaya, in aka yi hakan kuma ai abin kuma ya ta'azzara yaya. Ya kamata ya tsaya ɗan duba.
Ga ruwa an kawo muku kuna ta faman ihu. A'a.
Bari mai ki huta.
A'a, ta kawo ko mun saba da wannan wahala, ke ba ta saba da wannan wahala ba, ki koma.
To ai zan iya ne Kawai gyara.
Koma. To, dan yi kaɗan sai mu koma ɗaki. Mu huta.
Abin da za a yi.
Eh.
Yanzu mu riƙe kaso 40.
Eh.
Mu kai kaso 60. Kana ji ko?
Eh.
Yanzu abin da za a yi.
Eh.
Mu riƙe kaso 40.
Eh.
Mu kai kaso 60 kasuwa.
Haka ne.
Wai me ah wai me kake kallo ne?
Yaya, eh, na ji abin da ka faɗa haka za a yi.
Me nace?
Eh, na'am.
Me nace? Nace maka a kai kaso 60 kasuwa.
Eh.
Mu riƙe kaso 40.
Eh.
Au. Hajiya za ka ci kallo ne?
Ya a ai hajiya nake gani ne aikin yana ta yi. Eh, aikin ta ne ta ta abin nan tan.
Kaga.
Tan garahu.
Kaga.
Yaya.
Ba uwa ce.
Au to.
Ko amana ce.
Eh, na gani ka.
Wajen kwanan ta 7 ba a gidan.
A haba.
Allah wallahi awwa.
Amma ban sani ba.
To ai baka zo gidan ba sai.
Ai da haka tura ni in zo.
A'a.
Eh, bayan ta aka ba.
Kai wa irin mashirici ne. An ga ma amana ce a kawo ta.
Allah sarki.
Tsautsayi ne kafin ina jin dai haɗari suka yi ko ƴan fashi ne suka same ta. Allah ya sa ta samu ta gudu nan.
Kenan iyayen ba.
Ai san da ka zo na ga maka ko?
Eh.
Ai kai.
Na'am.
Labari hajara majaran ta zo nan.
Allahu
Ai in ka ganta a shajara a gabar ta zo.
To.
Eh. Saboda haka ai ta fi kwana 7 a nan.
Eh.
A nan take wanka, take cin abinci, take komai a nan gida.
Gaskiya ne.
Eh, Eh?
Ai ko na gani. Na ga cin abinci a nan kuwa. Alƙur'an.
Ai gobe za ta tafi.
Wai.
Gobe za ta tafi.
Gobe? A'a.
To.
Yaya, a bari ta ɗan ƙara kwana 2.
A'a, ai ta huta yanda ya kamata. Hankali ni ma zan kai ta ko in haɗa ku da ita.
Eh?
Ko in haɗa ku ka kai ta.
A'a, ye,
Eh? A nace haɗa ku kai ta.
Haka, haka, kai kaza akwai
Mutumin banza, mutumin wofi. Kina ji na?
Ina ji malam.
Abin da sai na kira ki na gaya miki.
To.
Zuwa yanzu da kin gaya miki.
To.
Jibi zan mai da yarinyar gida. Ba dan komai ba saboda ga hankali ta dawo jikinta. Duk inda yake kamar wannan to iyayenta suna nan suna tunaninta. Bai kamata mun samu lada ba kuma ya zo ya zama alhaki ba. Ka ajiye katar budurwa irin wannan a gida haka, zance na gaskiya ta zama mutum a ce ba ta gaban iyayenta ba daidai ba ne wannan. So ka abin da ake haƙuri zaki duk sabon da aka yi da ita haka zaki hakura. Domin idan ke ma aka miki haka ba za ki ji daɗi ba. Iya abin da muka yi mun riga mun yi.
Haka ne.
To kar mu kuma mu ɗauki alhaki. Zance ne gaskiya zan gaya miki.
To na ji.
Yawwa.
Malam. To ai yanzu kai ka san inda take?
Idan ban sai ki ban sa ta gama shiga birnin bi mana. Ai kake manta ba na zauna a birni, na san cikin birni yadda ya kamata.
To ai gidan nasu ne, ina ganin ba za ka san gidan ba.
To da hankalin ta fa da komai me bata gane ba? Komai ya gane.
Yadda ta zo kanta a juye.
Da ta zo a juye kanta ai ya dawo daidai. Me ta rasa? Gashi ta gaya mana komai. Ba kenan ma bayan kin fita jiya ma ai mun hira ce sosai. Duk ta gaya masa abubuwan ma.
To.
Wanda bai ma kamata in gaya miki ba.
To shikenan.
Kin bace na yi.
Na fahimta.
Yawa to saboda ni ina ganin kawai abin da ya kamata ki nan bi. In ɗauki yarinyar nan jibi in tafi da ita tunda hankalin ta ya dawo jikinta. Mu je in sada ta da iyayenta. In ya so shikenan. Ruwanta dai Allah ya kaddara ta dawo ku ci gaba da zumunci. Ruwanta dai ta tafi kenan. Mu dai mun yi abin dan Allah. Kuma mun yarda da shi dan Allah, za mu yi da shi kuma dan Allah.
To Allah ya ba mu ladan abin kuma gani ne malam, na riga na saba da wannan yarinya.
Eh.
Wallahi na saba da ita.
To sabon me? Ta da kace sabon an da kace sabon me ba za a yi ba.
Haka ne.
A gaban ki ba iyayenki sun mutu kin haƙura.
Haka ne.
A gaban ki babanki ta mutu kin haƙura.
Haka ne.
Duk Allah ya sai mantar da mu saboda ya saboda mu ci gaba da bauta masa. Amma idan yana ajiye mana abun a zuciya ma ko ba ta saba za mu yi ba.
Haka ne malam.
To balle sabon wannan.
Haka ne malam. A kara maka.
Nawa kika fa irin wa'annan?
Haka ne.
Kawai ta zo ta shiga ranki ki haƙuri.
To.
Eh, ruwanta ne ta dawo a zumunci, ruwanta ne kuma ta tafi kenan. Kin gane ai?
Na gane.
To wannan shine abin da akwai. Yawwa, amma ki daina ka ta sabo. Sabo biki ya cewa sabo turken wawa ba. Kiya zo kiya yarinta, wannan ai yarinta ce ma. Ya ki wani shekaru ki zo kina wannan sabon wofi.
Wallahi gani ne na saba da yarinyar nan.
To sai na mai da ita.
To yanzu in ka mai da ita.
Nace sabo, nace sabo, wallahi sai na mai da ita. Duk abin da ki sai ki.
Na riga na saba da yarinyar nan malam.
Abin banza sabon.
Na riga na saba da yarinyar nan malam.
Zainab, Zainab, ba zan iya misalta miki yadda nake son Saratu, amma ban san yadda za ki ɗauke ni ba. Wataƙila ki ɗauke ni a mahaukaci, wataƙila ki ɗauke ni a mai hankali, amma na tabbatar da kin san yadda nake jin Saratu a ƙirjina, ba za ki taɓa kallo na a baibai ba. Zainab, ina matuƙar son Saratu. Zainab, dan Allah in kin san inda Saratu take ki faɗa min. Don Allah in kin san inda Saratu take ki faɗa min, Zainab. Na yi alƙawari duk sanda kika faɗa min zan je in ɗauko ta duk inda take. Zainab, ina jin wani abu a cikin zuciyata wadda na san ba lallai ne ki fahimce ni ba. Ke ce kaɗai wadda zan iya zuwa na gaya wa duk wani problem da ya danganci Saratu domin in samu sauƙi a cikin zuciyata. Zainab, ban san me zan gaya miki ba kuma ki fahimce ni. Na rasa yadda zan yi in sa kaina. Dan Allah Zainab, ki faɗa min in kin samu wani abu daga Saratu. Ki gaya min in kin samu inda Saratu take. Na yi alƙawarin zan je ko ina ne domin na ga na je na ɗauko ta. Tunanin Saratu yana matuƙar addabar zuciyata. Zainab, ba za ki gane yadda nake ji ba ne.
Wai ka san abin da ya faru da yarinyar nan Bilkisu? Yarinyar nan kana ganin ta kamar mutuniyar arziki, ashe ba mutuniyar kirki ba ce. Ai yarinyar nan zuwa ta can wani ya je buga mata ciki nake gama.
Ashe yarinyar nan ba ƙaramar maraji ba ce. Sheɗaniyar yarinya ce.
Allah ya sani tarbiyya daidai gwargwado mun bata.
Wannan to duk abin da za a gaya miki ta jarrabawa to dole ma ta zauna a kanki. Ƙara ɗan ƙara.
Ta watsa mana ƙasa ido. Wallahi bana son ganin ta.
Ba ka son ganin ta?
Ba za ki gane ba ne, ke kina cikin gida Asabe, ni nake fita nake bin kororo nake gani. Kin san abin da nake bin kuwa?
Eh, ai gwanda ma ya ji to uban ma ya sa ma su abun kunya, ai dole a faɗa musu gaskiya.
Faɗa ce ta ma'aiki fale kul khairan auliyar sau.
In ba ka yi ba sai ka sai ba ka yi ba sai ka yi duniya ya ci.
Shi ne magana. Alhaji. Alhaji ba kasuwa fa Alhaji.
Yan bariki, yan bariki.
Ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah ya ce, ga irin mugun aikinsu da suke aikatawa wanda zai tabbata a kansu in har sun zarce akan aikata haka.
Lafiya?
Cikina ne yake min ciwo.
Ina ga yanzu muka zo muna wasa muna dariya kuma yanzu kice cikin ki ne yake ciwo?
To cuta ba ta Allah bace ba? Ka ai kai na hango shi yasa na ce mata cikina yana ciwo na yiwo nan haka.
Kaga masu aikata zina kowace iri ce su tsaya su saurara su ji wannan abin da zan gaya musu, za su iya bari su haƙura. Shi fa duk maniyin da ya fita daga jikin mutum, janabar da ta fita daga jikin mutum, babu ruwan duniya da yake iya wanke ta, babu ruwan wankan duniya da zai wanke wannan masifar. Saboda haka babu abin da zai wanke wannan bala'i sai wutar jahannam.
Yan bariki, yan bariki.
Assalamu alaikum, sunana Aslam Haruna Isa.
Assalamu alaikum, sunana Abasha Sike. Muna gabatar muku da application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng.
Abbadata.com.ng data ce mai sauƙin amfani ga kuma inganci.
Domin siyan data mai inganci da kuma sauƙi, MTN, Airtel, Nine Mobile, Glo, za ku iya antayawa cikin wannan application ɗin namu a Play Store domin ku sauke shi. Application ne da kuma website.
Ga masu son su fara sana'ar siyar da data, kai tsaye za ku iya tuntuɓar mu a lambobinmu kamar haka, ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambobinmu.
Za ku iya subscription ɗinku na GoTV da kuma duba exam ɗinku. Za ku iya converting ɗin airtime ɗinku da kuma biyan NEPA bill ɗinku duk akan application ɗinmu mai suna abbadata.com.ng. Sannan muna da customer care masu kula da matsalolinku babu dare ba rana. Sannan akwai challenge ɗinmu da muka sa daga kan na ɗaya, na biyu, na uku, da na huɗu da kuma na biyar.
Za ku ci gwaggwaɓar kyauta ta ₦500,000 ga wanda ya sa mutum 1000 suka yi rijista a ƙarƙashinsa. Bayan ka yi rijista da mu, ka sa mutum 1000 su yi rijista a ƙarƙashin ka, shine za ka cinye wannan kyauta ta challenge. Ku antaya Play Store, ku sauke application.
Mutumin ai haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu ko.
Haba Prince, haba Prince, ya za ka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan ba wai baka da shuguli, amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga dan Allah dakata. Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan, ba kalmi ba ne. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash
Textile and Bespoke.
Mutum na wannan Najashin a ina yake kuwa?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najashi ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ma in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
An gama. Mu je kuwa. Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najashi albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu in dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa je wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni ne angon a canza a bani amarya kuma a miki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa. Kaga minti 20 yanzu gari mu da Allah mu yi mu karasa.
Saratu, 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 Saratu.
Ahmad.
Na'am.
Wani ka san me yake damuna a rayuwar nan kuwa?
Me yake damun ka?
Abin da yake damuna batu ne akan abokina Hashim. Gaba ɗaya ya biya ruɗe akan wannan barwa Allah Saratu. Babban matsalar ma anan shine ita kanta Saratu ba a san inda take ba anan.
A gaskiya abin da na yi wa Saratu ban kyauta ba. Na munanta mata, na ci zarafinta, na hantare ta, na yi nadamar abin da na aikata mata. Da zan ganta sai na je na nemi afuwarta.
Ahmad kenan. Ai duk wani ɗan adam tare yake bai cika goma ba. Kuma ita nadama ta gaskiya ita ce mutum zai tun daga cikin zuciyarsa, ba wanda zai fito haka fafafafa daga baki kai ta furta magana ba. Nadama ta gaskiya ita ce da za ta fito daga cikin zuciya.
Gaskiya ne, ni na yi nadama har cikin raina.
Gaskiya ne, Allah zai jibanci lamarinka sannan kuma zai yafe maka kuskuren da kai. To shikenan Ahmad, tashi mu je ciki ka ɗan duba mana.
Okay.
Kai?
Ki da mutunci, kina jin shigowa ta ina gyaran murya, amma tsabar da rashin mutunci shine kike fuska kika rabu da ni. Ba ki ji ni ba ko ba ki ji shigowa ta ba, saboda tsabagen baki da mutunci za ki ji shigowa ta kwa.
Me haka? Me haka? Me yan ya taimaka? Me yan ya taimaka? Me yan ya taimaka, Alhaji?
Wannan
Me ya faru, Alhaji?
Wani ya maka? Hajiya, ke ki daura mata gindi. Da
Me ya taimaka?
Ai laifin ki ne ke ma. Kuma ne ke da yarinya kuna miki kuna wani hukunci a gida, kin zo kin wuce tunanin yarinya gaba ɗaya na shigo cikin gida. In shiga falo yarinya da kuma magana ba ki.
Me haka?
Wannan
Haba Alhaji. Ka ƙyale ta mana, duka da kai wata ai ya isa haka. Ta ɗaya gare ka amma ka addabi rayuwarta?
Ba addaba ba ce, gyara ne. Gyara he na gyara mata tunaninta. He kin kama kin gurɓata yarinya tunani.
To da haka za ka gyara mata rayuwa?
Wallahi kai kai wallahi ni ba.
Kai mishi mota wannan.
To, alaika.
To ma
Dama an ce akwai wannan rana.
Mun gode da ku.
Ya mun muke da
Ya yi kyau. Yawwa, shi kenan, insha Allah.
Sai a kiyaye da Allah masa.
Yawwa, Amina magana.
Ya fita mana jikin ko? Sai ki makale mana.
A'a, shi kuma yana da ganki da jaka, ina zaki?
Ai, ni ma ya sace. Kuma bisa ya rasu da za mu zo da kuma suka ga dan ba ta lokaci ita ma ta je ta hutu ta dawo. Ai ya sace ni ma.
To ni yanzu ba wacce za ta taya.
Duk wanda ya magana ki ce na ce shi na ce.
Shi kenan.
To shi kenan. Bismillah.
Sada
Wai. Oh, rana ma ake a cikin. Salamu alaikum. Hello?
Wa alaikum salam. Anti ne?
Na Hajiya?
Kin gyaggyara cikin falon nan?
Eh Hajiya, na gama komai da komai, na gyara ko ina.
To, ki ɗora abinci, muna nan kan hanya.
Ok, to Hajiya, ai abincin ma shi nake dafa ma yanzu haka. Na ma ɗaura.
To kin ɗora abinci? To shikenan. Akwai za mu yi baƙo. Idan baƙon nan ya zo, da Allah ki ce mishi cewa ya zo na ya jira mu. Muna kan hanya mu ma.
To shikenan Hajiya.
Yawwa.
To.
Sai mun dawo.
To shikenan, sai kun ƙaraso. Allah ya kawo ku lafiya.
Amin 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 Antine.
Kawai ki bar a waje. Haka abincin ki zai ƙare a gidan nan.
Bawan Allah, lafiya?
Ni za ki wa wannan tambayar? Ba ni ya kamata ki wa wannan tambayar ba, baƙo ya kamata a ce kin yi wa wannan tambayar.
Malam, kai kuma waye kai?
Ki ji in faɗa miki abin da baki sani ba to.
Bari in buɗe kunne.
Alhaji mai gidan nan, shekaru aru-aru da suka wuce, da mai gidan nan Alhaji, ni akwai lokacin da ba na manta muka je airport na riƙe masa jakarsa. Sannan kuma daɗin daɗa ƙara miki, akwai lokacin da ya je har ƙauyenmu ya samu mai garin garinmu ya ba su kyautar rago ƙwarai da gaske. Shi ne kike tambaya wai waye ni? Yaushe kika ma faɗo gidan? ‘Yar a ci a ba mu.
Wallahi ni aka ma ban dariya. Ai dai ka ƙare a mai riƙe jakan.
Ban gane na baki dariya ba.
Ai a mai riƙe jakan za ka ƙare.
Ni ɗin ne zan ƙare a mai kaffa kin min rashin kunya. Zuwa ɗaya nake yi wallahi, sai in kwaɓe kiyas. Kai. Ba ni da kyau fa, ki bar da duk wani mara kunya ko wata mara kunya mu muke discipline ɗinsu. I am where to where. I am ba kyau. Wallahi tallahi, ki ba a hankali, ba ni da kyau. Wannan yarinya fa in ban mata da gaske ba za ta iya sa a sallaman daga gidan nan. Gwara ni in yi iya yadda zan yi. Wallahi abincin ki ina jin ya kusa ya ƙare. Zan yi discipline ɗinki. It's okay. Amma I'm tell you, is together. First handle to go. It's not where. Wallahi.
Ni ban ma ni da lokacin sauraron wannan shirman banzan naka.
Bari na yi kallo.
To.
Da Allah kuna da ruwan sanyi? Ke fa wallahi shamaki ce. Shamaki na ce ke samo min ruwa in sha. Kan ɗana mulkin nan mutum.
Kai.
Wai ke ba ni da kyau fa. Wallahi ni in kwaran ne ni ƙwarai da gaskiya faɗa miki gaskiya in ba ni da kyau.
Za mu haɗu. Da ni kake wasan, ni ba? Ni ba? Za ka haɗu da ni.
Wannan yarinya take iya wannan magana?
Mutumin ai haƙuri fa, na san mun ɓata ma lokaci kana ta jiran mu ko.
Haba Prince, haba Prince, ya za ka ringa zubar mana da mutunci fi sabilillahi? Da rufin asirinka, kana da kuɗin nan ba wai baka da shi amma ka dinga sa irin wayannan kayan fi sabilillahi.
Kai dai wallahi ka gaya mai, kalli fa yadi, kalli yadin jikin ka, amma kalli na jikinsa.
Kin ga dan Allah dakata.
Haba dan Allah.
Dakata. Kai ma kai fa ka san waye ni fa. Kuma ke ma kin san waye ni. Ka san ba ni da aiki sai sa shaddodi. Me dalilin da yasa na bar shaddodi? Yana ɗaya daga cikin abin da yasa na bar shaddodi na koma sa yadi saboda rashin quality ɗin shaddodi da kuma ingancin su. Gaba ɗaya ma raina ya ɓaci ma na rasa inda zan je in sami yadi mai inganci.
Abokina kenan, ba kalima ba ne. Ai yanzu yadda zamani ya koma yanzu akwai ɓata gari da yawa a kowane harka da ka sani.
Ma ka faɗa.
Eh, amma in dai kana son yadi mai ƙargo wanda zaka jima kana sawa, babu inda zaka je ka same shi in ba wajen Najash Textile and Bespoke ba.
Najash.
Textile and Bespoke.
Mutumin na wannan Najashin a ina yake ko?
A nan titin Haɗe Jaro da ke daidai Buhari Shopping Complex, kana zuwa nan a nan suke.
Kaga sai mu garzaya ka je kai ma ka zaɓa naka.
Abin da zai faru kenan. Karfe nawa ne bikin nan ne?
Karfe 11:30 ne.
Yanzu ƙarfe nawa?
Yanzu ƙarfe 10:30.
Suna ba ɗinkakkun kaya ne?
Yawwa, na manta ban gaya maka ba. Suna da already made wanda idan ka je ka gani ka ga tsarin ya maka, kawai ɗinka maka za a lokacin take ka sa kayanka.
Kawai mu garzaya zuwa Najash ɗin nan.
To ai
Domin in samu kayan nan ni ma in canza daga can mu ƙarasa zuwa wajen biki. Ko ba haka ba?
Shikenan an gama. Mu je kuwa.
Haka ne.
Kai mutumi na, wannan ai sai a ce kai ne angon.
Allah ya shi wa Najash albarka.
Amin ya Allah, gashi nan ka fito tsaf da kai.
Ka ga Najash ba su ne na biyu. In dai akan fabrics ne.
Sai ka ce kai ne angon.
Ai kar fa aje wajen bikin nan ma kuma a ɗauka ni ne angon, a canza a bani amarya kuma a miki.
Da kwana ta da garin nan da wuta.
Mai da wukar, kaga yanzu lokacin ɗaura auren na ya kusa. Kaga minti 20 yanzu gari mu, da Allah mu yi mu karasa.
Haba baby, da ke fa nake ina ta magana kina ci.
Ji ne kana baby, ni kuma na san ni ba baby bace ba.
Ya kake mun haka ne?
Haba Khalil. Khalil, mene maka? Khalil, me yasa ka ɗauki sana ka ɗaura min?
Kaf faɗin garin nan babu gaye irina. Wayewa ko iya wanka ba za a nuna min ba.
Kai, sarki.
Ya haka ne?
Kutuma duro ba. Waccan yarinyar ba Khadija ba ce.
Gaskiya ba kyauta ba.
Kamar ya bai kyauta ba, ka san me ta masa ne?
Ka ci sa wani sarki.
An sa mana.
Ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba.
Khalil, dan Allah kar kai min haka Khalil, ina son ka.
Iya wankanka ko kuma kuɗinka ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Ki Allah yi mutane shiru. Na ce ina son ta, ta ce ba ta so.
To sai ka rabu da ita.
Ka rabu da ita?
Eh mana, ana so dole.
Ni da ita so dole.
Haka ne abokina, so dole.
Ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ka ci gaba da biyo ni. Wallahi, wallahi sai na yi ma rashin mutunci.
Ni fa gani nake ma kamar yanda nake son ki ba kya so na.
A'a wallahi, ai in gaya maka ni a yanzu ma ban ga kamar ka ba.
Wai wace Khadija kake nufi? Kadibi wai?
Ka basar, ka basar sarki kan mata da ankara ta gane cewa. Saboda ka gane yau za a yi ta
lallai ka.
In dai har ba za ki so ni ba, to ba za ki taɓa son wani. Dan duk wanda na ganki da shi, zan yi gaba da shi. Ki sani, ni da ke so dole.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.